إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مرسادوا يو 21 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya daidai da kuma 31 ko ga watan uku miladiya ta 2024 hijin miladiya. Muna cikin tafsirin wannan sura, tafsirin suratul nisa'i. Muna nan kuma akan aya ta 110, insha Allah ta'ala akan ta za mu tashi. Bismillah malamaki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Na'am.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Bismillahir rahmanir rahim. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya muna dangane ga alaƙar Allah da bayinsa, alaƙar bawa a matsayinsa na mai yin daidai da mai yin kuskure, a matsayinsa wanda ba kome ke iya hana kansa aikatawa ba, a matsayin bawa wanda zuciyarsa take iri uku: nafsun lawama, nafsun amaratun bisu, da kuma nafsun mutma'inna. Wani lokaci zuciyarka ta dinga ziga kana saba ma Allah subhanahu wataala, wani lokaci kuma zuciyarka ta dinga kokonto tsakanin aikata daidai da kuma yin kuskure. Wani lokacin kuma zuciyarka ta samu ta tabbata ta yi abin da Allah ta'ala yake so. Ɗan ba zai gushe ba tsakanin wannan tirka-tirka guda uku ɗin ba, ya yi daidai, ya yi kuskure, ya kuma dinga zama tsakanin shakkar daidai da kuskure ɗin. Sai Allah ta'ala ce muna, waman ya'mal su'an, duk wanda ya aikata aiki na laifi, aw yadhlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, summa yastaghfir Allah, Sannan ya dawo ya yi nadama, ya nemi gafara Allah akan wannan kuskuren da ya aikata ko zaluncin kansa da ya yi, ya ji Allah ghafurar rahima, da sannu zai samu Allah a matsayin mai gafara kuma mai jinkai. Allah zai tausaya masa, zai karɓi tubansa, zai mai afuwa, ma damu wannan bawan ya zama mai dama ne akan abin da ya aikata. Waman ya'mal su'an, duk wanda zai aikata laifi, kamar yayi abin da yake sata, ko yayi abin da yake zina, ko yayi abin da yake alfasha ko munkari, ko wani abu da Allah subhanahu wata'ala baya so. Allah ya siffanta ɗan adam da cewa mai aikata laifi ne, a wani waje ya siffanta shi da kuma mai zalunta kansa, shine ma'ana aw yazlim nafsa, kamar da Allah ta'ala yake cewa inna ardal amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Kaga Allah ya siffanta shi nan a matsayin zaluman, mai yawan zalunta kansa wajen saba ma Allah subhanahu wataala. Innal insana la zalumun kaffar. Haka Allah sake siffanta dan adam, la zalumun, mai yawan zalunta kansa ne, sannan kuma kaffarun ne, mai kafirce ma ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala. Dan adam baya gushewa yana zalunta kansa lokaci zuwa lokaci. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ba za ka gushe ba a cikin laifi ba, saboda kai abin halitta ne, za ka iya zama mai daidai kamar yadda za ka iya zama kuma mai kuskure. To idan ɗan adam ya yi laifi ko ya zama mai zaluntar kansa, ya yi nadamar zaluncin da ya makansa, daga cikin nau'in zalunci shine shirka. Allah subhanahu wa ta'ala baya son shirka, kamar yadda Annabi Luqman ya gaya ma ɗansa, inna shirka la zulmun azim. Shirka babban zalunci, zalunci ne mai girma. Da haka yana daga cikin abin da mutum zai yi, ya yi shirka kuma ya nemi gafar Allah kan wannan shirkar. Shine Allah yake nufi da summa yastaghfirullah, sannan ya zo ya nemi gafar Allah. Gafar Allah subhanahu wataala ya zama mai tun yana yi da gaske ne, akwai ikhlas a cikin neman gafararsa da kuma ƙaurace ma laifi din, da nadama akan abin da ya aikata, da ɗaura azamarsa cewa ba zai ƙara maimaita wannan laifin ba a abin da ya rage mai na rayuwarsa, kafin rana ta fito daga yamma ya zama rufe ƙofar tuba, ko da ya ce na tuba a wannan lokacin Allah ba zai saurare shi. To yayin da bawa ya zama da gaske yake yi, su mai astaghfirullah, sannan ya nemi gabar Allah ya zama gaskiya ce a tare da shi, Allah ta'ala ce lillahi ghafurar rahima, zai samu Allah matsayin mai gafara sannan ko mai rahama ne. Gafarar Allah yalwatacciya ce, hakan rahamar Allah yalwatacciya ce. Fa yukazzibuka faqad fa yukazzibuka faqul rabbukum zu rahmatin wasi'a. Allah ta'ala ce ga ya musu in suka kare ta ka ga ya musu Ubangiji na mai rahama ce kuma yalwatacciyar rahama. Allah na karɓar gafarar bai, yana karɓar tubar da zai musu. Duk wanda ya laifi ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka karanta ayar da gabata, Allah zai gafarta masa ma dama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah gafarta ma wani. Walau annahum izalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfar lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Mun karanta wannan aya a tafsirin mu na bana. Duk sanda bawa yayi laifi ya zo ya nemi gafarar Allah, ya hada da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen alima mai gafara, Allah ta'ala zai gafarta mai zunubinsa. Waman ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurur rahim. Duk wanda ya roki Allah ma dama yayi laifi ya zo yana neman Allah ya gafarta masa, Allah ko zai gafarta mai yafe masa. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cewa babu wani da zai zo ya gaya mun manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam ya ce, bayan abin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaina, face na ce mutumin nan tsere Allah cewa wannan maganar ka ji ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na sa shi ya rantsi. Yace amma sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu ya gaya min cewa duk mutumin da yayi laifi, yayi arwala, yayi sallah raka'a biyu, ya nemi gafara Allah, ba zai gushe a wannan wajen ba face Allah ta'ala ya gafarta mai zunubinsa. Sai sayyidina Abubakar ya karanta mu wannan ayar, wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurur rahim. Yace sayyidina Abubakar ya karanta mu wannan, ban nemi ya rantse ba saboda yadda da shi da samun garabasa da Allah subhanahu wataala yayi mabayi ta goma shi da ita a cikin wannan addini. Dukkan mutumin da ya laifi ya nemi gafarar Allah, Allah ta'ala a shirye ke da ya gafarta maka. Kamar da zuwa hadis al-hadith al-qudsi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ya ce yayin da bawa ya aikata laifi sai tuno yana da Ubangiji mai gafarta zunubai, sai ya ce ya Allah gafarta min. Allah ta'ala ce na gafarta maka wala ubali. Inda zai koma ya ƙara laifi, ya san cewa ya Ubangiji mai gafara, ya sake dawo ya nemi gafara Allah, ya ce ya Allah na tuba, Allah ta'ala ce na gafarta maka babu ruwa. Ya ƙara komawa ya laifi saboda ya takama sayar Ubangiji mai gafara mai jin ya je ya laifi ya dawo ya ce Allah gafarta mini, da sannu kuma Allah ta'ala zai ƙara gafarta masa. Sannan ya zama bawa har ya daina laifi, Allah zai farin ciki da shi. In ko ya mutu yana laifin bai tuba ba, to Allah kuma zai mai ukuba ya kama shi saboda wasa da yake tubansa. Malamai suka sake cewa a cikin wannan lafazin ayar da Allah ta'ala ce summa yastaghfirullah yajidu Allah ghafurur rahim. In ya nemi gafara Allah, Allah baya kosawa ga bawansa. Duk sanda bawa ya ce ya Allah gafarta mini, Allah ta'ala ko zai gafarta masa. Duk sanda ya ƙara kuma ya ce Allah gafarta mini, to kai tsaye zai samu Allah inda yake gafara. Shi yasa Allah ta'ala ce yajidu Allah ghafurur rahim, zai samu Allah a matsayin sa ne mai gafara kuma a matsayin sa ne mai rahama. Saboda gafarar Allah ta yi loci bayansa gaba ɗaya, rahamar Allah ta yi loci bayansa gaba ɗaya. Duk sanda bawa ya ce Allah gafarta mini, Allah ya ce na gafarta maka wala ubani. Duk wanda ya ce Allah kai min rahama, ya riga da ya gaya maka wa rahmati wasi'at kulli shay fasa'atubuha lil ladina amanu. Da haka duk sanda bawa yayi laifi ya zo ya ce Allah na tuba, to Allah zai gafarta maka. Abinda Allah baya so gare eh bi tsammani daga rahamar Allah subhanahu wataala. La taqnatu min rahmatillah, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Duk laifin da kai mu Allah, ma dama ba shirka bace, duk abin da kai, hatta da wannan ɗan uwan da suke kakkashe mutane, suke zama sun hana kowa zama lafiya, kafin a kama ka in ka zo ka ce Allah na tuba, Allah na daina kashe mutane, Allah na daina ta mutane da hankali, Allah ka yafe mini, Allah ka gafarta mini, na daina, wallahi Allah zai yafe maka. Shikenan, wanda ya kashe sun tafi aljanna, kai kuma Allah ya yafe ma zunubinka. Allah ba ruwan shi da azabar zai maka, ka ce ka tuba gari, Allah zai yafe maka. Ba abu laifin da zaka yi ma Allah ka ce Allah gafarta mini, ya ce ba zan yafe maka. Sai dai haƙƙin wani, ka ɗauki kayan wani, ka ci amanar wani, nan ne kare Allah ba zai yafe maka. Amma dubi siyaƙin ayar, summa yastaghfir Allah yajid Allah ghafurur rahim. Ka ce ya Allah na tuba, za ka samu Allah ko mai gafara ne mai jin ƙai. Duk abin da ma dama ba haƙƙin wani ba ne a hannunka, laifi ne tsakaninka da Allah, sai Allah na tuba. Yoyi an kama ɗan fashi ko kuma ɓarawon daji, wani zai ce mutum uku na kashi, wani zai ce mutum 10 na kashi, wani zai ce bai san nawa ya kashi. To ba kai wanda ya je kashe rai 99 ya zo yana neman ya za yi tuba, ya za yi tuba, sai ce a nuna mai malami.
Ana nuna mai malami ce, malam, na ga rai 99, fa halli min tauba? In na tuba Allah zai yafe min? Sai ce, ina kana nan ta'adda ka kashe rai 99, ina Allah zai kalle ka? Ai wuta za ka. Idan tunda babu tuba, bari ci gaba da abin da zai, sai kashe shi, sai zama nawa? 100. Tunda an ce ba tuba, bari in kashe malamin ne shi. Da yaje za ki tambaya, yace ke ni ba gaskiya abu ne yana damu, ya za ya ce babu wata alaka tsakanin Allah da bawansa? Jama'a, nuna malami da bi kowa ilimi. Aka nuna mai malami, yace malam, ni ne na kashe 100 daidai, in na tuba Allah zai yafe mini? Yace man yahulu ko bain Allah, waye zai shiga tsakaninka da Allah? Kai bawansa ne, duk fajircinka ba kai rahamar Allah ba tana tana jiranka, duk fajircinka ba kai gafar Allah ba tana tana jiranka. In kace ka tuba, Allah zai yafe maka. Sai ce to Allah, na tuba, na tuba ya Allah, na daina, na daina kisa, na daina kashe mutane. Sai ce to Allah ya yafe maka, amma inda aka san ka, garin da kowa san kai barawo ne, kamar garin kanka sake zama wannan garin, saboda wannan datti ce, ƙasar datti ce gare ka. Kamar ƙasar, ka canza kasa, ka koma inda ba a komai sai da'a ga Allah, kuma ba wanda ya san ka. Domin idan ka ci gaba da zama inda mutane suka san ka, duk wanda ya ganka zai dinga zargin ka, ga fa tsohon barawa ne, ga wane macucin, ga wane kaza, ga wane dan fashi da makami. Amma idan ka canza gari, mutane ba san kana yi ba, kuma ka daina, ka tuba, to sai ka saki abokai sababbi waɗanda za su taimaka ma wajen da'a ga Allah da kuma barin sabon Allah. Wannan ya daga cikin hikimar tuba. Yayin da ka tuba, to ka canza abokai. Ko shaye-shaye kake yi, in ka ce na daina, to kar ka koma cikin tsofin abokanka. Dan da ka koma za ka je ta rana, bari da dan baka kila ka dan ƙara gwada, daga nan kuma ka koma ruwa. Ko kana zaune cikin mutanen da suka san ka, wane kalle ka ya gaya ba bakar magana, ka ci kai ka fa san ni ba imani gare ni ba, ka san shan jinin mutum ba ni fa mai sauƙi ne gare ni, kada ga na tuba zan fage koma ruwa fa. Yace in ka yasa koma, sai ga kafin a ce kwabo ya sake ɗaukar makami ya burma mutum, daga nan kuma ya riga da sake zama ɗan ta'adda. To sai malami ya ce bar ƙasar da kake, ka bar ƙasar, ka koma inda ba a san ka ba, inda baka taɓa zama ba, koma can. Yana hanya inda ya nufa, sai da ya je tsakiyar tafiya, ya bar nan garin bai ƙarasa can ba, ya yi kilomita 500 a nan, tsora 500 ya shiga can, a wajen Allah ya karɓi ajalinsa. Kaga ya tuba, bai wani aikin kirki ba, bai wani aiki mai kyau ba, daga tubansa bai ƙara wani aiki ba, amma yana mutuwa sai ga mala'iku sau biyu sun zo, sawun azaba sun zo, suna yau mun samu, mun samu, dan ta'adda ne dama ya mutu, mun gode ma Allah ga namu yanzu. Mala'iku rahama sun sauko suna ba na kuma ne namu ne, ai ya tuba, bayan ya tuba ko bai ƙara laifi ba. Mala'iku na gardama tsakaninsu, waye zai ɗauka, waye zai bar mu wani. Sai suka ji to ayi hukunci, a duba a gani daga inda ya baro zuwa inda za shi, ina fi nisa, ina fi kusa. Inda ya fi kusa shi za a barwa, shi za a barwa. Allah ya sani idan suka auna za su ga ya ɗan fi kusa da ɗani biyu da garin da ya baro, yana nesa da garin da zai je da ɗani biyu. Allah ta'ala sai umarci ƙasar ta motsa, ta motsa da shi, ta karkata da shi ɓangaren inda ya fi garin rahama. Sai ƙasa ta motsa bisa ga umarnin Allah. Inda ma'amruhu idza arada shay'an an yaqula kun fayakun. Fakanat ana auna sai ga ɗani biyu ya shiga cikin inda zai je garin rahama. Sai mala'ikun rahama suka ce namu ne, sai suka ɗauka. Da haka duk abin da kake in kace na tuba ya Allah, Allah zai gafarta maka. Dan menene ribar Allah in ya maka azaba? Ma yaf'al Allah bi azabikum in shakartum wa amantum. Me ribar Allah wajen yi maka azaba? Da haka ƙofa buɗe take ta tuba ga duk mai laifi. Ka ce ya Allah na tuba na daina. Kana cewa na tuba, shi kuma Allah ta'ala zai ce na gafarta maka. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka tausaya mana, Allah ka muna rahama. Sai Allah ta'ala ce mi wa man yaksib khati'atan ko
إثما فإنما يكسبه.
Na yi tsalle kenan?
ومن يكسب إثما فإنما يكسب
Wa man yaksib isman ko? Na'am. Wa man yaksib isman fa inna ma yaksibu ala nafsi wa kana Allahu aliman hakima. Wa man yaksib isman, duk wanda ya aikata laifi na sabo, fa inna ma yaksibu ala nafsihi, kansa yake yi wa, ba wani ka zalunta ba. Duk wanda ya aikata laifi ya yi wa kansa ne, domin wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafa wani. Da haka duk wanda ya laifi ya saba ma Allah subhanahu wataala, to yayi wa kansa ne laifin nan, ba wani ka aikatawa ba. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ta'ala ya kasance kuma mai ilimi ne ko mai hikima ne. Allah ya hana mutum ya aikata laifi, domin da kai ba wanda za a zarga sai wa sai kai. Wala taksib kullu nafsin illa alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra. Haka Allah ta'ala yana cewa man amila salihan falinafsihi, haka na kuma wa man asaa fa alaiha. Duk wanda ya mai kyau dan kansa, wanda ya mummuna shi ma dan kansa. To menene bambanci tsakanin su'an da kuma wa mai yaksib khati'atan aw isman? Allah ya faɗi isman, ya kuma faɗi khati'a. Ga khati'a ga ism, me bambancin su? Tunda Allah ta'ala ce wa man yaksib khati'atan aw isman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Allah ta'ala ce wa man yaksib khati'atan, duk wanda ya aikata laifi na kuskure, aw isman ko laifi na gangan, summa yarmi bihi bari'an, sannan ya jefa mu wani laifin wanda bai aikata ba, shine bari kuma ta ce daga laifi. Kai sata, sai ka ce wani ne ya sata, kuma bayan bai yi sata. Kai ka je kai barna, wani bai yi ba, ana zuwa sai ka ce ai wani ne yayi, ai na gan shi, kai wani ma ban ga lokacin da wani ya shigo ba, ai lokacin ya ɗauki kayan ne ya fita shi, ce na ga shigarsa, duk da dai ban ga lokacin da ya ɗauka ba, ca ai na shiga ban ɗauka ba, ba ta fi da ɓarawo. To sai ka jefa mu wancan laifi, kaga kai laifin ka jefa mu wani laifin, faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Haƙiƙa ka ƙirƙiri babban laifi na ƙarya da kuma zunubi da kai na mai sharri. Shine wa man yaksib khati'atan. To menene bambanci tsakanin al-khati'a da kuma al-ithm? Wanda ya aikata khati'a da wanda ya aikata al-ithm. Malamai suka ce khati'a shine laifin da aka yi ba da gangan ba, kai laifi ba da gangan ba. Aw isman, kai laifi da gangan. Kun fahimta? Domin kana iya da gangan kuma kana iya mai ba da gangan ba. Wannan suka ce khati'atan, laifin da zaka yi zai tsaya a kanka, laifi ne da kai ya tsaya a kanka bai je ga wani ba. Kamar mutumin da ya yi ƙarya, laifin dan kai ƙarya ka ba mu labari zai shafi wani? Kai da kai ƙarya kai ne zai shafa. Ko ka sha giya, laifin zai shafi wani? Ko kuma kai wani abu na sata, laifin kai ya shafa bai je zuwa ga wani ba. Shine al-khati'a a wannan fasara ta biyu. Aw isman, abinda laifin ya shafi wani, misali kai mu wani kazafi, kai mu wani kazafi cewa shi yayi sata ko shi yayi zina ko shi yayi kaza da kaza da kaza, ware ne yayi. Yanzu kai mai laifi ne, sannan ka jingina mu wani laifi, kaga laifin ya wuce kai ya kai zuwa gawa ga waninka. To sai suka ce shine isman, abinda kai ya tsallaka da kanka ya koma zuwa ga wani. Waɗansu malamai suka ce a yanayin fasar shi ne aka san sa khati'atan, abinda kai ma wani ne laifi, isman kuma abinda kai ne laifin ya tsaya a kanka. Kun fahimta? Fassara ta nawa kenan? Fassara ta uku. Waɗansu malamai suka ce khati'atan ƙaramin laifi, aw isman babban laifi. Ita ce fassara ta nawa? Ta huɗu. Waɗansu malamai suka ce kai duk ma'anan ba tana ɗauka ism da khati'a. Khati'a na ɗaukan babban laifi, ya ɗaukan ƙaramin laifi, haka na isman ya ɗaukan ƙaramin laifi kuma ya ɗaukan babban laifi. Ita ce fassara ta biyar da waɗannan malamai suka sake. Waɗansu kuma suka ce yayin da aka kawo lafazin ism shi kaɗai, Yana ɗaukar laifi da kai a kankin kanka, kuma yana ɗaukar laifin da kai akan wani. Yayin da aka kawo khati'a tana ɗaukar wannan laifin kai da kai da kanka da wanda wani ya aikata dalilinka. Idan kuma aka kawo su a tare, to sai a raba, a ce khati'a wanda ya tsaya kanka, isman wanda ka jefa wani a cikinsa. Kun fahimci bambancin? Ala ayyati hal, da al-ism da al-khati'a laifi ne wanda baka kuɓuta daga cikinsa. Duk wanda yayi ya zalunci kansa. Kun gane? Da ka bayan zaka ki fita daga cikin wannan. To sun bayar mi bihi bari'an, kaga mutum ya zo da salin alim, bai da sani, bai da jahilcin abin, bai san hawa ba, bai san sauka ba, ka ce wani ai ɓarawo ne, a kama shi a kashe shi. Wani mai ba mu labarin ɓarayi ne, a kama shi a kashe shi kuma bayan ƙarya kashe. Wani mazinaci ne, mun gan shi ya yi zina kuma da aure, ba ku da hujja amma kun haɗa baki ku huɗu kun faɗa, ya kasa kare kansa aka jefe shi. Ko bai da aure, ku huɗu kuka ce ya yi zina, ya kasa kare kansa, aka mai bulala aka ɗaure shekara ɗaya. Ko bai da bakin da zai kare kansa saboda ce ke mu'ayar shi a wajen, ku huɗu kuka haɗa baki kuka yi laifi, sai ku ce mu jefa mu wani laifin sata. To sai Allah ta'ala ce a nan in kuka yi haka, sun mayar bihi bari'an, kuka jefa laifin akan wani wanda bai da laifi, kubatacce ne daga laifin, faqad ihtamala buhtanan wa isman azima. Lalle kun kirkiri babban laifi da kuka daura wa kanku ta hanyar jingina mu wani abin da bai aikata muku ce ya aikata. Isman mubina, kun yi babban laifi. Buhtan shine kiran ƙarya, abin da babu shi ka kirkira laifi ne a musulunci. Sannan ɗaura ƙarya da ka kirkira ka ɗaura mu wani kuma isman ne mubina, laifi ne mai girma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka laifi ne wani ya kanka yanzu biyu, ga kirkirar ƙarya ga kuma jingina mu wani ita. Shi maƙaryaci ɗan wuta ne, asalin maƙaryaci ɗan wuta ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazalu ar-rajulu yakdhib wa yataharra al-kadhiba illa wa huwa yuktabu inda Allah kadhaban. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya, ƙirƙirarta dan ya ba mutane su yi dariya, ko ya ƙirƙiri ƙarya dan ya ba mutane su yi kuka, ko ya ƙirƙiri ƙarya ya yi wani sharri da shi, illa huwa yuktabu inda Allah kadhaban, face an rubuta shi a wajen Allah a matsayin makarici. Duk wanda aka rubuta shi makarici yayi hasara, ya tabi har ga Allah subhanahu wataala. Al-imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an. Yace wannan ayar Allah ta'ala na bayani ne akan waɗansu Yahudawa da suka ƙirƙiri ƙarya bayan sun yi sata. Ana ce musu Banu Ubayriq, sun yi sata, sai suka je suka jingina ƙaryar sata ga wani mutumin kirki, Labid ibn Suhail ko kuma Zaid ibn Sami, suka ce shi yayi wannan sata. Bayan kuma sun san ƙarya suke yi, ba shi yayi ba, sharri ne da ƙage. To Allah ta'ala sai tsine masu wannan abin albarka, ya ɗaura musu babban laifi da suka aikata. Allah ka tsare mu da wannan munafincin.
آمين.
Allah ya nesanta mu da yawan mutane ƙazafi. Allah ka nesanta mu da yawan mutane sharri.
آمين.
Allah ka nesanta mu da yawan mutane ƙarya, saboda laifi ne kan laifi, ga laifin ƙarya kuma ga laifin jingina mu kuma tattun mutane wannan laifi ne. Ko abu ne baka gane ba, labari ake baka, kar ka da ka yaɗa shi, kar ka yaɗa shi, musamman labarin da ya shafi mutuncin wani, ka kuɓuta daga wannan labarin. Kar ka je ka ba da labari, kada zama baka da aiki, baka da sana'a, sai ɗaukar labari kana bayarwa. Wane yare baka ji ba, menene me ban ji ba, ai wane an yi kaza yayi kaza, kuma da wane ma aka ci. Musamman labarin ɗan siyasa, labarin ƙarya ne. Wani minista yana gaya mana, ya ce malam, idan muna so mu ci mutuncin mutum, Ya ce wallahi minti ɗaya ne mun ci mutuncinka. Ku gaya mutane su fita daga layin mu ne da kake ganin mu ba ma iya rayuwa sai da wannan haraka. Ya ce yanzu kana zaune in ka zame mana kadangaren bakin ki. Yana gaya mana ne akan wani malami da ya addabe su, ya takura 'yan siyasa. Ya ce yana rantse maka da Allah malam muna iya maganin da cikin minti ɗaya. Ya ce idan muka haɗu mu 50 muka gane matsalar mu malam wane duk muka yi tufaƙi shine matsalar mu. A nan wani zai ce kun ga ba matsala, ni zan yi maganin matsalar, a bar mu. Ce me za ka yi? Ce ko ta yarinya, ɗaya iska yarinya ce muna hulɗa da ita, ku bari za mu cinna mashi ita, za mu cinna mai yanzu nan za a ga labarin zai fita. Ya ce in suka yi shuru kowa yadda, in wani ta ce a ai da an kama shi da mace ba matsala ba ne. Sai wani ce ku bari akwai wani yaro za mu haɗa shi da shi, sai ya ce malami shi ma ɗan luwaɗi. Ya ce ya yi ya kuma ya kuta da kansa ya kasa. In muka yi shuru wani ɗaya daga cikin mai ce duk wannan magana da kuke magana banza ce, domin za a yi cewa ƙarya ne, za a iya ƙin yarda da magana, kuma zai iya samun gat tun da ya san bai yi ba ya ci gaba da mana rashin mutunci. Ku bari kawai ina da wasu mahaukatan yara su fitar da shi. Ya ce muka yi shuru gaba da kowa ya kuma wallahi ba za ka ji labarin abin nan. Kana zaune sai ka ji an kashe malam wani ya takura mana mun fitar da shi, mu ga uban da zai takura mana kuma gobe. Ya ce haka ba muke malam, bari ganin muna hulɗa, haka ba muke wallahi duk wanda ya takura mana za mu takura mai. Wallahi minista ne iya mana wannan magana. Minista ita duk wanda ya shiga gaban sana'a mu wallahi sai mu ga bayan sa malam. In kaga mun ƙyale mutum yana ihun sa to bai kai matakin da ya takura mana ba. Eh, ya ce bai kai matakin takura mana ba. Ma da ya kai matakin takura mana mu kuma wallahi ba za mu rasa sana'a mu saboda shi ba. Duk wanda ga yana surutu ko yana zagin mu ko yana menene a social media, zagin mun gane bai da tasiri wajen ɓata mana sana'a, sai mu ƙyale shi, sai mu ƙyale shi. Yace ba ka gani tsakanin mu ba kyau. In ka zo ka ƙwace mulki a hannuna, duk kasafin da za a yi maka na takardu da menene sai na je na bayyana. Ba ka da takardu, in ka cika su kuma sai a je can makarantar a samu 100,000 a ba mu yeri masta ko principal wanda albashinsa gaba ɗaya bai taka kara kara ba, da ka ba shi 500,000 zai ma abin da kake so zai ɓata da faɗin ɗan takara. Ko mu tura INEC mu ba da miliyan 10 a ɓatar da abin da za a ɓatar, a shiga kotu a zuwa neman takardar babu ita, dole a damun da kujerarsa. Mu ɗin ma ba mu bar kanmu ba, kuma ya san me na mai, ya san harkar ce na mai, to balle wanda bai ma san ma harkar mu ba. Ke ga malamin nan kawai kama kansa malam. Na ce mai ba dai malam wani bai ce shi to in ya dogara ga Allah kana da inda zaka yi da shi, abin da ya faɗi a kanka gaskiya faɗi ko ƙarya ne? In gaskiya ya muku karɓa mana ku aiki ita, in ƙarya muku bashi da Allah ma. In kun kashe shi kuna ganin za ku tsira, to ku kashe shi, ku kashe shi ganin za ku tsira. Na ce na rantse Allah duk wanda kuka taɓa in dai bawan Allah ne wallahi ba za ku ji daɗin mulkin nan ba, ba za ku ji daɗin sa. Kuma da kai mulkin yanzu me ka zama wanda ba za ka iya rayuwa akan babu mulkin ba? Da kai mulkin kuma me ya hana ka, me ya hana ya same ka a duniya? Sai da abin da kuke ku ji tsoron Allah. Lokaci ne za a zo kana kallo ana mulkin ba za ka iya ba. Ina yan jamhuriyar Shagari wasu na nan da ransu kallon suke yana siyasa, tsofaffin ƙwalta masu ne kawai ba su iya ba. Sai dai a dinga zuwa ana gaishe su, ana ba su mota, ana kai musu shinkafa da sigan azumi. Tsofaffin 'yan siyasa ke. Gwamnoni nawa ne suke yanzu benchmark suna kallo ana siyasa ba su da ikon takara? Gwamna nawa ne yanzu a Najeriya? Tsofaffin gwamnoni suna kallo, wasu sun zo 'yan zamani sun karɓi harka sun ƙyale su. Nawa gaba ɗaya. Da aka mun tsoron Allah. Allah ya gaya ma annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahamma ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum Wa ma yadurunaka min shay wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima.
صلى الله عليه
Dogaro ga Allah shine kadai magani. Duk abin da zame kan dogaro ga Allah zaka samu mafita. Allah ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walaula fadlullahi alayka, inda babancin falala Allah a gare ka, wa rahmatu, da rahamar Allah a gare ka, la hamma ta'ifatun minhum an yudilluka, wasu tawaga daga cikin su sun yi yunkuri da nufin su batar da kai, su mai da kai kama ka batacce irin su. Wa ma yudilluna illa anfusahum, Allah ce ba kowa za su batarwa ba sai dai kawunan su. Wa ma yadurrunaka min shay, kuma ba sai cutar da kai da komai ba. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, Allah ya sauka maka littafi da kuma hikimarsa. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, ya san da kai abin da baka san shi ba a baya. Wa kana fadlullahi alayka azima, falala Allah ta kasance mai girma ce a gare ka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba wanda ya kuɓuta daga bukatuwa zuwa ga falala Allah. Duk wanda ya kwane tashi yana da buƙata zuwa ga falalar Allah, ko da ku annabawa ne. Domin dubi yadda Allah ke nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bukatuwarsa zuwa ga falalar Allah. Yace walaula fadlullahi alayka, inda babancin falalar Allah akan ka, kaga falala ce ta fara aiki, shi yasa ba mu iya cutar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaula fadlullahi alayka, inda babancin falalar Allah akan ka, la hamma ta'ifatun min, da wasu tawaga daga cikin su sun yi ƙoƙarin su batar da kai. To amma falalar Allah ta riga yi wannan yunkurin nasu da aka ba su batar da kai. Wa ma yaduluna illa anfusahum, ba wanda su batar sai kawunan su. Sannan wa ma yadurunaka min shay, ba ta yadda su cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah tabbatar mai da zaman sa annabi a wajensa, da saukar da littafi da ya masa, da ka wannan falala Allah ce a gare shi. Sai ya ce masa wa anzalallahu alaykal kitaba, Allah kuma ya saukan maka littafi, ya yi da shi manzo ne na Allah ke. Sannan ga littafi da aka saukan maka, ba za ka zama cikin rudani ba. Ƙur'ani shi zai dinga maka saiti, yana ɗora ka kan hanya. Wal hikmata, hikma tana iya zama annubuwa, annabtakar da ya baka shine tabbacin cewa annabi ne. Tana iya zama kuma sunnar da ake karantawa ana aiki da ita, fi'liya wal qawliya. Kun fahimta? Domin takan iya zuwa daban-daban. Al-hikma tana iya zama annubuwa, sana al-hikma tana iya zama sunnonin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Bayan ayatin lahi sai me? Sunnonin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sune al-hikma.
Huwa alladhi ba'atha.
Yana zama kuma annubuwa da matsayin mai al-hikma. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin. Hikma ita ce annubuwa. Kun gane? Hikima ne kuma ita ce sunnonin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya kasance da bai sani ba. Hikimar Allah ce ya sauka maka da wahayi. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala tahutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtilun. Ba ko yayi ba, wahayi ne Allah ta'ala ya masa. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha. Kaga duk abin da baka sani ba Allah ta'ala zai sanar da kai ne daga baya, ya zama wannan shine abin da ake kira wahayi zuwa gare ka ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan haka Allah ya bashi wannan damar ta ilimi dan a nuna maka ba jahilci ba ne gare shi.
Allah ya bashi haƙuri dan Allah maka ba mutum ba ne wanda yake mai kaucin hali ba. Sannan an nuna maka hikimarsa shine ya bi al'amura a sannu a sannu har Allah ta'ala ya kai shi zuwa ga abin da ke shine gaci da kuma dace. Wa kana fadlullahi alayka azima. Sannan falal Allah ta kasance mai girma a gare ka, bai kuma ta bare daga bukatuwa zuwa ga mai falal Allah subhanahu wataala. Da haka mu ne muke bukatuwa zuwa ga falal Allah subhanahu wataala. Mu nemi falal Allah da yaddarsa da afuwarsa sai ya ba mu. Mun fahimta? Mu neme ta. Shi yasa ko a cikin addu'ar kiran sallah zaka nemi falalar Allah subhanahu wataala. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wad-darajata ar-rafi'a wa ba'su maqam Mahmud alladhi wa'adta. Nabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya roƙa mu wannan wasila din, halat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah, ni kuma zai samu ceto na a gobe al-qiyama, zai samu ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka roƙa mai Allah bashi wannan din falal Allah ka nemi ya bashi, kai kuma zaka shigo cikin tawagarsa, zaka samu kanka cikin tawagar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ka samu cikin tawagar annabinka. Allah kar ka fitar da mu cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me Allah ci gaba.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Na'am, hasbuk. Muna karanta da 'yan uwa waqful walidain da muka saba gabatarwa kowace rana, muna sanarwa dan ya zama mun ci gaba iyayen mu gata na samun waƙafi da za mu yi masu. Abinda ba za ka iya yi kai kaɗai ba, mu yi taron dangi mu yi ma iyayenmu don neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala na naira 1000 da ake waƙafinsa duk wata. Account in 0010966800, Jaiz Bank, Imam Ahmad bin Hanbal General Enterprises. Allah ta'ala ce, la khaira fi kathirin min najwahu illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah fa sawfa nu'tihi ajran 'azima. Allah ya ce la khaira fi kathir, Allah ya kore alkhairi a cikin taruka da mutane suke da yawa, ayi taro da yawa. Allah ta'ala ce babu alkhairi akan mitin mitin, taro congress da yawa da mutane suke yi, babu alkhairi a cikinsa. Sai dai me? Illa man amara bi sadaqati, sai wanda ya umarni da yin sadaka. Taro ne aka yi dan ya zama an tara hankulan mutane sun yi sadaka, aw ma'rufi, ko a umarci mutane da yin kyakkyawan al'amari, aw islahin bainan nas, ko yin sulhu a tsakanin mutane. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, ibtigha'a mardatillahi, dan neman yardar Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah ta'ala ce da sannu za mu bashi lada mai girma, da sannu za mu bashi lada mai girma. Da yawa daga cikin taruka babu alkhairi a cikin su.
Allah ya kore alkhairi cikinsu, saboda taro ne, imma labarin duniya kawai, imma labarin haɗin kai da haɗin baki da za yi na cutar da wani, imma kuma shashanci ne abinda ba za a samu lada gare shi ba, imma wani abu ne wanda kawai gaba ɗaya aikin banza ne, ɓata wa juna lokaci ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya hana mutum suna zaune su uku, biyu su tashi su gana da junansu ba tare da ɗan uwansu na ukun ba, saboda in suka je tattaunawa za su sa mai zargi da damuwa cewa to ni me yasa ba za a yi magana a gabana ba, me yasa kuma ba za a yi magana da ni ba, ni ban isa ba ne ko menene? Zai dinga ji irin wannan a ransa. Shi yasa kuna zaune ku uku kuna so ku yi magana, to ko ku yi a gabansa ko ku nemi izininsa. Don Allah ne akwai magana da zo mu tattauna shi, shawara ce zan nema gare shi, ka ba mu izini? In yace na ba ku izini sai ku tashi. In yace a sam ban yadda ba, to in kuka tashi kun saba ma Allah. Wani baka ji ba, zo mana, zo ka ji mana, sai ku tashi ku bar wannan. Yin haka babban laifi ne a wajen Allah subhanahu wataala, saboda kun za musulmi cikin damuwa. Baya halatta ku tashi, sai dai ko ku fasa maganar, sai kun bar wajen, sannan ku yi abin da za ku. Amma baya halatta ku yi haka a gabansa, haramun, shiga haƙƙinsa ne, shiga haƙƙinsa ne. Ko kuna zaune ku dinga tattaunawa kuna chatting da junanku ta abin da yake kuna magana ne tsakaninku don kar ya gane, shi karanka suna ganin yana iya shiga wannan babi, saboda in ya fahimci magana kuke ma junanku zai ji babu da abin da ake gudu din, illa tana nan za ta same shi, damuwar za ta shige shi, za ta shige shi. Don haka in ana zaune a kiyaye ma'amalar zamantakewa, a yi haƙuri kara musguna ma wani, saboda in kai haka suka yi maka mutum biyu, kai ba za ka ji daɗi ba. Don me za ka yi da kai ɗan uwanka ku cutar na uku? Kar ku yi haka, Allah baya son haka. Illa kawai abin da Allah ya yarda da shi, haɗuwar za ku yi ya zama cewa bi sadaqati, an yi ne saboda maslaha, a haɗu a tara kuɗi, a taimaki marayu, a taimaki zawarawa, a taimaki yaran da suke ba su da ikon koma makaranta, a taimaki yaran da ba su da yadda za su iya samo sana'a. Kana da kuɗi, wannan yana da kuɗi, wannan yana da kuɗi, ku haɗu ku yi mitin. Jama'a, yaran nan fa suna fita out of control. Ni na yi volunteer naira kaza ko dubu kaza ko na bara miliyan 10, kai ma Alaji bara naka, kai ma bara naka, kai ma baya. Mu ne masu hali a wannan unguwar ko a wannan layin, duk wanda suke tare mu marasa ƙarfi ne. Jama'a, mu gaya mu kanmu gaskiya. Da haka mu tara wannan kuɗin kamar miliyan 50, sai mu ɗauki yaran nan namu na unguwan nan ko yaran nan namu na familin mu da ba su da ƙarfi, talauci na damunsu, sun gama makaranta ba aikin yi, ko mun kasa samun musu, mu ba su jari su je, sai mu ce musu aro muka ba su. Mu dai a familin nan ma da yawa, mu kuma da muke da kuɗi ba mu da yawa, talaka sun fi yawa cikin familin nan. Ƴan uwanmu da ake sakowa gidan aure suna da yawa, waccan ta bugo mun ban saurare ta ba, kai ma ta buga ma, to irin wannan zai sa mu samu zargi, har in kibata, kai ma ka kibata, saboda ka tsammanin za ta buga mu kuma mu bata cikin wahala. To da irin wannan mu yi adashin gata, mu dinga fitar da zakkanmu muna raba mu danginmu, ko mu dinga fitar da kuɗi muna raba musu. Kaga wannan umarni ne da me sadaka. Ko yaran unguwarmu mu ba da kuɗi a jiya koya masa sana'a, ko mu ba su jari, ko mu tambayi kowa abin da ya iya mu je ya kama yi. Wannan umarni ne da me sadaka. Ko Alaji mu haɗa kuɗi a masallacin nan mu ɗauki nauyin yara su je su koyi sana'a, mu ba su baki, in sun iya su biya mu daga baya, irin yadda inyamurai ke, ko mu wasu fi sabilillahi. Ko kuma Alaji gaskiya mu Allah ya rufa mana asiri, a ƙirga mana daga nan zuwa layi 10 daga gidajenmu, Duk matar take da marayu a gidanta, a gaya mana mu ɗauki nauyin marayunta, ko mu ɗauki nauyin karatunsu, ko mu yi masu kaza, ko duk matsalar su rashin lafiya su zo fayil ɗinmu na asibitinmu su je a duba su. Wanda ba umarni ba ne da sadaka. Mutum nawa suke haka? Mutum nawa ke yi? Jama'a, sai mun ji tsoron Allah mun nemi aljanna da dukiyarmu. Ƴan uwanmu na shan wahala. Wani wallahi tallahi kamar ganin mutum tsaye, wallahi ba da abin da zai ci a gidansa. Wallahi wallahi ba da abin da zai ci. Kuma in dai kana da wadata, ka ji tsoron Allah, ka sanya kwanan abincin wasu mutane a gidanka, ka sanya kwanan abincinsu. Me zai rage maka? In ka ƙi ba mutane, wallahi bola iyalinka za su bar da shi. Baka bayar saboda Allah ba, ka bayar ya tafi bola. In almajirai ne, eh akwai gurin hijira kusa da kai, ce mutum biyu uku su dinga zuwa suna cin abinci gidanka. Me zai rage maka? Me asararka? Babu ne zai maka. Allah maka rubin asiri. Ka ciyar da dukiya, za ga alkhairi a rayuwarka. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Za ga gidajen wasu ɗaiɗaiku ana yin abinci, ana fitowa da shi, ana raba mutane fi sabilillahi, jiddin wala hairin, dare da rana, safiya da yamma, damuna da rani, suna taimakawa. Sai Allah ya shiga lamarinsu, Allah ya shiga lamarinsu. Ma ni dai ina ganin lokacin da mutane suka fara kallon wasan Hausa, suka zama marubuta ba sa ba da sadaka abinci. Eh, akan na ma wai miji da mata akan tebur suke cin abinci, dani tebur. Amma mu dai mun san muna yara. To ni dai na yi ɗauko abinci daga gida in kai majalisar babana. Na yi wannan, na yi a nan garin, na yi aji Borno State. Ce ga kwanan abincin babanka, so ce kai ana magariba za ka kai babanka abinci. Yana tun da shi da abokansa su ci. Wancan ya fito da nashi, wannan ya fito da nashi, wanda bai ba gidan sai ci. Yayin da Bahaushe yana Bahaushe kenan, bayan da Bahaushe zama Bahaushe ba. Aka koma ana auren mata 'yan boko, da aure yarinya sai ya mata dining table, abincin da ta dafa bai kai sai ita in ce gantakan mata motsa mata, naka kawai za ta dafa maka. Na kan bayan iskancin ya motsa sosai, iskancin ya ji gishiri, ba ta ma ba sai ka zo shi maka me zaka ci, ka ji munafikin Allah, wai me zaka ci? Shi yasa in kace kana neman kanzo kanzo da almaji yake cewa iya ko dan kanzo ne, yaushe rabanka daga dan kanzo? Tambaye mun kurma ya san kanzo. Kanzo kanzo, ka san kanzo? Yan kwashe tuwo ya rage kasa, ka sani? Ya san kanzo? Ba ina. Yanzu yaran yanzu yan shekara 20 20 sun san kanzo? Sun sani? Kai, ba san kanzo ba ne. Indomi suka sani. Kuma wallahi kanzo daɗi gare shi. Kanzo ba? Haba mala. Bari ya je yajin daddawa ka ji. Akwai daɗi. Akwai mutumina. Gwamna ne. Mutumin kirki. Har yanzu yana cin kanzo. Kuma wallahi gwamna ne. Kanzo wallahi. Sai gwamnati me kake ci? Ya ce kanzo malak. Ce ga ki ga hanya. Wallahi gwamna ne yanzu haka. Amma wallahi ga ya ci kanzo. Ce kai ranka da cika yanka. Mu nan ba ma abin mai daɗi ko mu ci. Kanzo. Sha'awa ce. Eh, wadata ce. Sai ga an mai kanzo buhu-buhu, an daka mai kayansa yana ci. Kai ta mamaki, musamman a sa albasa, a sa mai da tumatir. Kaji wani ya iya kwaɗayi ya je tumatir. Amma yanzu ba yi rowa ta mutane yawa. Ana cewa wai an kamo menene wani takari aka wullo mana shi Kano.
Duk inda ya wuce sai ga mutum kai baka sai abincin ba kyauta aka baka ba, amma mutum ya riƙe kwano da tire ɗinsa yana ci da cokali, ya riƙe kwanon shi a hannu ya ci. Naka ne ba nuna ba, amma saboda tsaro ba don tsoro ba mutum ya riƙe hannunsa. Duk inda ya wuce shi da an wullo shi Najeriya ba ko riyal ba ko sisi, garran ba ake yi, yana wuce wajen masu abinci ba wanda ya ce mai bismillah, ce kai Najeriya ma fi tafaddal, ba inda zaka ce a wuce ma bismillah, irin wanda iyayen mu suka yi,
لكن
irin wanda iyayen mu suka yi. In ta tabbata na ba da labari wani ya zo wucewa ya ga suna ci abinci kawai gaba alama wanda zai mai magana, yana dawa sai wanke hannu ya zauna, sai ya ce malam waye ka sani a nan? Sai ya ce tuwon. Eh, shi da sani, kuma shi ma ya sani, ko ba gaba a ta shi ba. Ɗan rowa ta mutane yawa, rowa ba a son sadaka, ba a son sadaka. Kowa jira ki ka bashi, ba kowa ba ya sai cire nashi. To Allah baya son haka. Da haka Allah yana son ku taru ku haɗa kuɗi ku yi aikin alkhairi, amma ba ku dinga taruwa kawai ina za mu je mu samu kuɗi ba. A'a, ku yi taro ya za mu taimaki mutane. Allah yana ƙaunar wannan, yana so. Aw ma'rufin, ku yi taro don yin wani kyakkyawan al'amari, ku haɗu ku taimaka mu mutane da abin da zai iya kawo masu ci gaba. Yara ya ci al-ma'ruf, yara suna faɗuwa jarabawa, ya za mu yi yaran mu zai faɗuwa jarabawa? A dinga musu tutorial. Eh, mu yara matasa sun yi boko sun gama, kai ku zo firamare unguwar da ku dinga kanta da kannan ku. Kowane yaro ya ji a koya mai, za a yi jam, za a yi waye, za a yi neko, saura wata biyu, to kowa je za a dinga extra lesson. Wannan ya cikin ma'ruf. Ya daga cikin ma'ruf shine zawara unguwar ku sun gyara ruwa, ku taru ku gaya za ku yi aurar da su, ku aurar da su, ku yi masu auren gata, kowace ku yi mata gado da katifa da ɗan kwanan miyar na tuwo da tukunya, ku danna ta gidan miji. Ku daina bari suna zama marasa galihu a unguwannin. Samarin unguwarku kun ga sun daɗe ba su yi aure ba, duk ku tara su ku aurar da su. Yana cikin mai almaruf. Harkar tsaro ta daga cikin almaruf, a yi mitin da aka kawo harkar tsaro. Harkar wuta, ba wuta unguwa, ta daga cikin almaruf. Ku haɗu ku yi tunani ya za ku gyara matsalar wuta, ya cikin ma'aruf. Ruwan sha, ba bohol, ba ruwa, ku taru ku yi tunani ya za mu samar da ruwa, ya daga cikin almaruf. Abubuwan da za su kawo muku ci gaba a yankinku, a gundumarku, a jiharku, a ƙasarku, ya cikin almaruf. Ya za mu kawo sauƙin rayuwa, almaruf. Damuna ta zo, wani malamin gona za mu samu ya zo ya koya mana yadda ake mu'amala da harkokin zamani a wajen noma, ya ce au ma'ruf. Au islahin bainan nas, ko sulhu a tsakanin mutane. Sulhu, wani da wani sun bata, a zuwa gaya za su gyara, ya cikin au islahin bainan nas. Islahin bainan nas ya shafi tsakanin kirista da kirista, arne da arne, ka gyara su, shi ma islahin ne bainan nas, ba wai bainan musulmi ne aka ce ba. Arne ba ya ce dan uwansa, ka gyara su, ka gyara tsakaninsu, zauna lafiya, ya cikin islahin bainan nas.
يفعل ذلك.
Allah ta'ala ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan ibtigha'a mardatillah, dan neman yardar Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah ta'ala ce za mu bashi lada mai girma. In kai ba dan neman lada ba ma, Allah yana son haka. Shi yasa kawo to gaciya wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah, wanda ya ka dan neman yardar Allah, to sai Allah ta'ala ce fa sawfa nu'tihi ajran azima. Kai ko ba dan Allah zaka yi ba, ka je kai. Ko ba dan Allah zaka yi ba, ayar na nuna haka cewa ko ba dan Allah kake so kai ba, dan neman suna ne, je kai zaka yi suna.
Daga baya zaka yi saboda Allah ne. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين واهم حوزة الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.